Triplet, babi na 102. Da ƙyar ya iya miƙewa ya shiga toilet bayan ya sallame ta don yin wanka. Yana wanka yana tunanin wai yau shine da mata. Allah mai yin yadda ya so da bawansa. A ɓangaren ita kuma Aila tana shiga falo ta samu anti da Hana har ma da Abi. Suna zaune suna hira. Haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar su. Ƙasa ta yi da kanta tare da tsuguna ta ce, "Abi, ina wuni?" Dan murmushi yayi kafin ya ce, "Sai yanzu kika ga abin ko?" Shiru dai tana tunanin lokacin da ya shigo ɗakin Daɗin Jeli. Daɗin Jeli ɗin ne ya rufe mata baki da hannunsa don ya san za ta yi mishi magana. Shine ya sa ya rufe mata baki don bai son ta yi magana. "Aila, tashi ki je ki yi alwala ki yi sallah. Ƙyale abinkin nan, kin ji?" Cewar anti. Dan ɗago kai ta yi karaf suka haɗa ido da Abi. Murmushi yayi kafin ya ce, "Amarya, je ki yi wanka ki yi sallah, lokaci na ƙurewa." Da sauri ta miƙe zuwa sama, tana shiga ta zauna a bakin gadonta ta fara hawaye tana faɗin, "Ina kewarki yar uwata, ina kewarki Rumsha. Yau gashi na yi aure amma bani da wanda zan gaya mawa. Kafin su Abi ke kaɗai nake da shi a duniyar nan. Na kika shiga? Dan Allah ki zo ki taya ni murna, kin ji ko?" Abin tausayi haka ta zauna ta rinƙa kuka har ƙarfe 5, sai da ta tuna daɗinta ya ce ta kawo mishi abinci, sannan ne ta miƙe da sauri ta faɗa toilet don yin wanka. Su anti kuma suna falo suna hira suna dariya. While ita kuma Hajiya Hadiza tana can tana zuba barcinta don ita ba ta takurawa kanta. A ɓangaren Lion kuwa, zaune yake gefen Arif, James kenan, yana ƙoƙarin haɗa wasu alluran da zai yi mishi, amma sai ya farfaɗo zai yi mishi. Abin da kuma yasa yake haɗa alluran yanzu shine a binciken irin alluran da suka mishi da ya yi lokacin farkawarsa ta yi. Imran kuma yana ɗakinsa yana wanka. Bayan wasu mintoci da ba za su wuce 30 zuwa 40 ba, a hankali ya fara motsawa tare da fara yin sambatu ƙasa-ƙasa. "It's time for prayer. I want to pray. Salat, as-salat, as-salat." Kalmar da James ya farka da ita kenan a bakinsa. Ko kana inda yake Lion bai yi ba, shi kuma sai ƙara ci gaba da sambatu akan sallah yake yi. Sun kwashi good 10 minutes haka kafin Lion ya miƙe tsaye tare da goya hannunsa a saman ƙirjinsa yana ƙarewa jikin James ɗin kallo. Lokaci guda James ya kurma wani irin razanannen ihu mai tarwatsa ƙwaƙwalwa. Ko motsa Lion bai yi ba. Bayan ya ihun kuma a zafafe yunkura zai miƙe, da alama bai dawo cikin hayyacinsa ba. Hannu Lion ya sa ya mai da shi ya kwantar, sake ƙoƙarin miƙewa ya yi a karo na biyu ma. Mai da shi Lion ya yi ya kwantar. Da ya ji ana mai da shi sai ya saka ƙarfi da gaske yana son miƙewa, kuma idanunsa a rufe. A hankali Lion ya ce, "Arif, you are saved. You are with your triplet. Open your eyes and see." Ya faɗi magana yana zama hannunsa da ke saman kafaɗun James ɗin. Jin sexy voice na ɗan uwan nasa ya sa ya nutsu ya kwanta shiru tare da waro idanunsa. Kai tsaye sai saman kyakkyawar fuskar Lion. Wai shi kuma Lion ɗin kallo shi yake kallo. Wani irin nauyar ajiyar zuciya James ya sauke, can ƙasa ƙasa ya furta, "Please my blood, I want to pray." Zuba mishi ido Lion ya yi na 'yan mintoci kafin ya kawar da kallonsa zuwa saman diamond watch da ke hannunsa don duba time. 8:30 p.m. already, amma an ma yi sallar isha. Ba tare da ya yi magana ba ya wuce zuwa cikin toilet da ke a cikin ɗakin. Lumshe ido James yayi yana sauke ajiyar zuciya. Daga ta cikin zuciyarsa kuma yana yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da shi. Lokaci guda kuma wani tunani ya faɗo mishi a ransa wadda ta sanya idanuwansa suka cika da ƙwalla har suna gangarowa. Zafin da zuciyarsa ke yi mishi tana ratsa dukkanin ilahirin jikinsa. Abubuwa da dama suna mishi yawa a ƙwaƙwalwarsa. Da dama da dana sani da dama suna gudana a cikin kansa. A wannan hali Lion ya fito ya same shi, hannunsa ɗauke da ruwa a cikin roba mai ɗan faɗi. Bai damu ba don ganin James ɗin yana hawaye, dama ya san za a yi hakan, kuma ya san James ɗin me yake yi wa hawaye. Saman bedside drawer ya ɗaura ruwan tare da fara yi mishi alwala yar shafa. Tsab ya yi mishi da kammalawa sannan ya ce mishi zai iya fara yin sallah. Yunkurawa ya yi ya miƙe zaune tare da jingina da jikin headbed na gadon, sai bin Lion da ido yake, shi kuma Lion ya ƙi yarda su haɗa ido, don ba abin da zai hana shi hukunta James matuƙar ya mishi wasu tambayoyi wadda ya bashi amsar abin da yake zargi a kansa, to sai ya yi mishi hukunci mai tsanani. A haka James ya ɗan fuskanci gabas ya gabatar da sallarsa. Bayan ya kammala ya koma ya ɗan kishingiɗa. Alluran da ya haɗa ya ɗauko tare da fara yi mishi a hannunsa. Bayan ya yi mishi alluran ya gama ne ya fara yan bincike a jikin James ɗin don ya gano me da me CIA suka sanya mishi a jikinsa. Ko ya tambaye shi ma ba zai sani ba, saboda kafin su sa wa mutum abubuwan nasu sai sun mashi alluran fita hayyaci, so James ba zai san me yayi a jikinsa ba. "Da wani face ka shiga CIA?" Shine tambayar da Lion ya fara yi mishi. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Fake face." Wani nauyar ajiyar zuciya shi ma Lion ɗin ya sauke, kuma har cikin ransa ya ji matuƙar daɗin amsar. Kenan CIA ba za su san ainihin kamannin James ba. Zai iya fita cikin su ba za su iya gane shi ba, sai dai idan sun tsawaita bincike sosai, dan su ma ba baya ba wajen aiki da ƙwaƙwalwa da zallar basira. Amma duk da haka abin ya zo da sauƙi tunda ba su san asalin fuskarsa ba. Kuma idan suka sa kafar wando ɗaya da Lion a bincike da rufe sirrin gidansu ya ceto James, to fa sai ya kai su ƙasa. Wannan shine wasan ƙwaƙwalwa za a yi ba na ƙarfin damtse ba. "Me yasa idan za ka kashe rai kake yin bidiyo da asalin face ɗinka?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Ina son ajiye tarihi ne, bana son ya zamana na yi amfani da fake face wajen ajiye tarihi na. Kuma kafin na kashe mutum sai na nuna mishi asalin fuska na don ya san waye ya kashe shi."
Jinjina kai Lion ya yi tare da koma gefen bed ɗin ya zauna yana faɗin, "Ka huta, zuwa da safe sai ka gaya min me ya haɗa ka da GMA." Wani irin muguwar faɗuwar gaba James ya ji lokaci guda, abin ma ya bashi mamaki. Ya aka yi Lion ya iya bankaɗo duka wa'innan abubuwan haka? Yana tsaka da tunani bai ma san time da Lion ya fice daga cikin ɗakin ba. Yana shiga bedroom ɗin sai ya isko Imran wanda ya shigo a lokacin nan duba shi. Toilet ya nufa yana faɗin, "Prof, bari na yi wanka sai ka raka ni. Akwai wasu magungunan da nake buƙatar saya wa James wanda ba mu da su a nan." To, Imran ya ce tare da komawa saman bedside drawer ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Shi kuma Lion ya shige wanka. A ɓangaren Jihan kuwa suna zaune shiru saman bed ɗin nan na Adiba, duk jininsu a sake. Adiba tana ji kamar ta je ta ƙwace Maryam a hannun mutumin nan, amma ba hali. Ita kuma Jahan ta yi shiru tana ambato sunan Allah a zuciyarta, kuma da alama ta fara nasara dan kamar turaren zinariya ya fara sakinta. Yayin da shi kuma wancan ɗan iskan alhajin ya shiga da Maryam cikin ɗaya daga cikin ɗakuna uku da ke falon. Sai tunani Jahan take yadda za ta ceci Maryam, domin zuciyarta ba za ta iya jurewa. Maryam ta sha gwagwarmaya wajen kula da mutuncinta. Ta wahala sosai yarinyar nan, kamata ya yi a kai wa mijinta wannan mutuncin nata. Almost 5 minutes suna a zaune haka, can kuma kamar an tsikari Jahan ta duro ƙasa daga saman gadon. Sauri sauri ta ce, "Adiba, where is your phone?" Da sauri Adiba ta miƙa mata wayar, karɓa ta yi ta nufi waje da sauri. "Jahan, where are you going?" Cewar Adiba ɗin. Ta yi magana kusan a tare da Aisha, sai dai ita Aisha da Hausa ta yi tambayar. "Adiba, follow me, come and show me the room that you went to." Da sauri Adiba ta duro ƙasa ita ma, dan tunda ta ji Jahan ta ce hakan sai ta samu ƙarfi, kuma ta san cewa Jahan ɗin ta tuna wata hanya ce da za su ceci Maryam. Aisha kam gyara kwanciyarta ta yi domin tana tsoron bala'in Hajiyar Daɗi, kuma da alama ita turaren zinariya bai sake ta ba. Suna shiga falo Adiba ta ce da Jahan, nan ne wajen da suka zo. Sun kuma yi sa'a har suka zo ba wanda ya gansu a cikin gidan, kowa yana ɗakinsa, haka su Zinariya ma. "Adiba, there are many rooms in this parlor. Which one did they enter?" Shiru Adiba ta ɗan yi kafin ta ce, "I don't know because mu a nan falon muka bar su." Jinjina kai Jahan ta yi tana faɗin, "Okay, go back to our room, I'm coming." To, Adiba ta amsa da shi sannan ta nufi bakin ƙofar falon. Har za ta fita sai kuma ta juya, murya a ta ce, "Jahan, please kada ki yi wani abin da zai sanya a raba ni da ke, ke kaɗai ke gare ni yanzu. Sannan dan Allah kada ki yi abin da zai jawo maki wata matsala. Ki kula mana da kanki dan Allah, ko dan saboda su Rumsha suna buƙatar ki." Ba tare da ta yi magana ba kawai ta mata alama da hannu akan ta tafi don ta jiyo shishshekar kukan Maryam a cikin ɗakin da ke bayanta. Ba musu Adiba ta wuce tana addu'a Allah ya sanya kada wani abin ya samu Jahan ɗin. A tsafafa Jahan ta nufi ɗakin da take jiyo kukan Maryam ɗin ƙasa-ƙasa. A bakin ƙofar ta tsaya ta kunna kyamarar wayar Adiba da ke a hannunta sannan ta saita video record. Tana saitawa kai tsaye ta afka cikin ɗakin ba ko sallama, ta kuwa yi sa'a ƙofar a buɗe ba su sanya ki ba. Yau ta ga tashin hankali iya ganin idonta, amma da yake dan ceton rai ta zo sai ta daure ta kawar da kanta. Ta riƙe wayar ta yadda ba zai gane bidiyo take mishi ba. Lokacin da ta kutsa cikin ɗakin a zafafa Alhajin ne ya dago tsirara haihuwar uwarsa, gashi dan baki da shi kamar zunubi. Wannan shine tashin hankalin da Jahan ta gani. Babbar nasarar da ta yi kuma shine jiyo da face nashi da yayi dan ya kalli waye ya buɗe mishi ƙofar. Ta yi nasarar ɗaukar fuskarsa ƙarara a jikin wayar Adiba da ta kunna a kamera, gashi kuma yana tsirara. "Ke, lafiya kika shigo mana ɗaki?" Yayi magana har lokacin bai sauka daga kan Maryam ba. Dama Jahan na gab da shigowa, shi kuma ya hau kanta yana ƙoƙarin shigarta. Cikin dakiya Jahan ta ce, "Magana nake son yi da kai." Ɗaukar bargon da suke ɗaura a saman bed ɗin yayi, ya ɗan rufe jikinsa ya miƙe cikin fushi ya fara masifa. "Ke mahaukaciyar ina ce? Kin taɓa gani an shigo wa mutum ɗaki haka?" Kasa shi ta yi da cewa, "Ɗakin ka ko dai ɗakin gidan Hajiyar Daɗi, ko ma dai a ce hotel." Tsawa ya daka mata, "Idan ma ɗakin waye ba dai kuɗi na biya ba na biya buƙatata ba, don haka ki fita a ɗakin nan ko kuma na haɗa da ke." Karo na farko a rayuwarta da ta saki ƙayataccen murmushi, sannan ta ɗago mishi da wayar daga irin riƙon da ta yi mishi na karya gane tunda ta sami abin da take so. Ya amsa da bakinsa cewa eh, ya zo gidan Hajiyar Daɗi biyan buƙatarsa da 'ya'yan mutane. Sai ta ɗaga mishi wayar don ya gani. Da sauri ya fara ɓoye fuska tare da yin yunƙurin kama ta. A guje ta yi waje. Cikin matsanancin tashin hankali ya zura jamfarsa ya biyo bayanta. Tana tsaye a falon tana jiran fitowarsa don su yi ta ƙare. Yana fitowa ta kara wayan a kunne, cike da izza ta fara wayar ƙarya. "Hello Rimsha, akwai bidiyo da na tura miki yanzu. Ki yi downloading nashi ki ɓoye a wajen sirri. Idan kin ji wani abin da ya same ni to ki saki bidiyon wa duniya, kuma kafin nan ki tura wa Gwaggo ma ta ajiye don kada mu samu wata matsala. Ni yanzu zan goge WhatsApp ɗin gaba ɗaya, ki yi maza ki ɗauki bidiyon." Bata kai ƙarshen maganar ba ta watsa da gudu zuwa bayan kujera. Ta yi hakan ne kuma sakamakon ganin da ta yi alhajin ya nufo ta da nufin ya ƙwace wayar. Cire wayar ta yi daga kunnenta tana yi mishi kallon wulaƙanci kafin ta ce, "Kai, na fi ka tantiranci wallahi, ko ka tsaya mu yi maganar mutunci ko kuma wallahi ka san sauran ba sai na gaya maka ba." Ya shiga tashin hankali iya shiga tashin hankali. Ya yi da na sanin zuwansa gidan Hajiyar Daɗi yau, har wani jiri yake ji. Ya ma rasa ya aka yi bai kulle ƙofar ɗakin nasu ba. Rai a ɓace ya ce, To me kike so na baki ki goge bidiyon nan? Shiru ta ɗan yi na 'yan mintoci kafin ta ce, na san halin ku manyan nan, ina jin daɗi na yana faɗa. Za ku iya sa a kashe mutum ko a ɓatar da shi ko? Shi yasa na tura mutane na bidiyon. Kuma yanzu a gaban ka ma zan goge namban kowa da ke a wayar, zan yi formatting na wayar baki ɗayarta. Amma dai ka sani idan wani abin ya same mu wallahi za ka tsinci wannan bidiyo a media kamar yadda ka ji da kunnenka na gaya wa 'yan uwana. Haka za ka gan shi a media ka rasa ta ina ya fito. Kuma idan ma ka yi magana da wayan da ke gidan nan ka ce ga abin da na yi maka, nan ma za ka ganka a media tsirara. To gara maka ka natsu. Ni ba wani abin nake so ba face ka rabu da Maryam ka wuce ka tafi salin alin. Kuma kada ka sake dawowa gidan nan, kada na sake yin ido huɗu da kai. Idan kuma ka bari muka sake yin ido huɗu to ba sai na yi maka magana ba. Zai yi magana sai ga Zinariya ta zo wucewa. Ke Jahan me ke a nan kuma? Cewar Zinariya. Jahan na ƙoƙarin yin magana Alhaji ya ce a'a Zinariya ni na saka aka kira ta, magana muke yi. Shin sauri Zinariya ta ce haba Alhaji, wannan fa ajiyar wani ce, wani ne ya yi bukin ɗinta, shi yasa Hajiya ta ce a barta sai ya dawo, baya nan yana England. Dan Allah ka yi haƙuri ka barta. Ba ga wata ka zaɓa ba? Ko baka zaɓi ko ɗaya ba ne? A'a na zaɓa har ma na gama abin da zan yi, ita dai wannan magana kawai muke yi da ita, ba wani abin ba ne. Yanzu kuma zan tafi ma. Ke baki gama a falo muke yin maganar ba ne? So ba wani abu kada ki damu. Jinjina kai tayi tana faɗin to dai ku yi sauri Jahan ta koma ɗaki dan Hajiya ta ce ko waje kada ta fito. Amma idan wani kyauta zaka bata ai kamata ya mu zaka kawo ko? Ko ka mance yadda tsarin gidan yake ne? Ai kai iyaka kawai ka zaɓi mace mu gaya maka farashi ka biya mu ka shiga da ita ciki. Ka mance ba a bawa yaran kuɗi a hannunsu ne? Sorry Zinariya na mance ne, kin san yarinyar da na zaɓa ne ta bani labarin wannan ɗin, ta ce ai tana da kirki, shine dama na ce bari na yi mata kyauta a kira mana ita. Amma ba komai zan kawo miki kyautar ofis ɗinki kafin na wuce. Ta ji kuɗi sai bata tsawaita magana ba sai ta ce to ta wuce abinta, bata kawo komai a ranta ba. Dan alhaza wannan sun saba yin haka, idan sun zo suka ji yarinya ta yi musu daɗi suna yi musu kyauta sosai. Kuma ba su kaɗai ba har da sauran yaran da ke a cikin ɗakin gaba ɗaya. Amma kyautar ofis ɗin Hajiyar Daɗi ake kaiwa. Idan ba ta nan kuma Zinariya ta karɓa, ba sa yarda a bawa yara. Sannan kuma da kuɗin take yin amfani ta saya wa yaran kayan sawa da kuma kayan mata sosai da sosai. Ta yi ta ɗirka wa yara abubuwa. Idan ta ga yarinya bata shiga yadda ake so ba, har alluran shaka fashi tana sawa a yi musu. Wasu kuma alluran hips. Idan alluran ya tashi sai ya musu illa a jiki. Idan suka samu wata matsala a gefen titi Hajiya take sa a aje a jefar da su. Idan kuma yarinya aka samu akasi ta yi ciki, zubarwa ake, wata daga haka take mutuwa. Zinariya na barin wajen Maryam ta fito sanye da kayan ta baiwar Allah jikinta sai rawa yake yi. Da sauri ta nufi wajen da Jahan ke tsaye. Rungume ta Jahan ta tana mai ƙara yi wa wannan alhajin kashedi. Sosai alhajin ya sha jinin jikinsa domin kwata-kwata bai ga alamar tsoro akan fuskar Jahan ba. Bare ya ce zai zare mata ido ya yi mata barazana. Idon ta a bushe yake yana tsaye a cikin dakiya tamkar wata jaruman sojan yaƙi. Amma a zahirin gaskiya a cikin zuciyarta sai ta riyo abin da ta gani kwakwalwarta take mata, abin ya ɗaga mata hankali. Wannan wace iriyar jarabawa ce? Allah ka sa mu shirya wannan jarabawa. Abin da take ta faɗi kenan a cikin zuciyarta. Duk hannun Maryam ta yi suka bar falon, suka nufi ɗakin suka bar shi a nan tsaye. Suna shiga cikin ɗakin da gudu Adiba ta taso ta ƙaraso wajen su tana faɗin, Jahan ba abin da ya same ki ko? Gyaɗa mata kai Jahan ta yi tana faɗin, babu komai Adiba, yanzu dai ki raka Maryam bayi ta yi wanka, dan na ga jikinta sai rawa yake, ba za ta iya tafiya ita kaɗai ba. Ni ma kaina yana yi min ciwo. Idan ya sake ni sai mu yi magana kun ji? Riƙo Maryam Adiba ta yi suka wuce toilet, ita kuma Aisha ta miƙe zaune tana bin su da kallo tana mamakin me Jahan ta yi ta karɓo Maryam cikin ƙanƙanin lokaci haka. Ko kallon inda take Jahan ba ta yi ba, ta haye gado abinta ta kwanta tare da ajiye wayar Adiba a gabanta tana soke ajiyar zuciya. Yau ta ga abin da ya fi ƙarfin ganinta, ta ga abin da ya ƙwace mata lissafin ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. Adiba ma bayan ta kai Maryam toilet sai ta dawo ta haye bed ɗin kusa da Jahan ɗin ta kwanta suna fuskantar juna. Ita kuma Aisha ta kasa wani kataɓus ta zuba musu ido kawai da har ga Allah ta yi matuƙar mamakin Jahan, kuma ita Hajiyar Daɗi ta riga da ta saye ta. Maryam kuma bayan ta yi wanka ta ɗan samu ƙwari. Sai ta fito ɗaure da towel da ake sanya musu a toilet ɗin, tana ƙoƙarin ɗaukar ƙananun kayan da aka ba su Jahan ta katse ta da cewa ki ɗauki abaya a cikin kayan Adiba. Ba musu ta ɗauki abayar ta sanya kuma ya yi mata daidai da yake duk kusan shekarun nasu ɗaya, kawai dai ɗan tazarar watanni ne a tsakani. Kusa da su ta zo ta kwanta suka yi shiru kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Gidan Abi. Aila bayan ta fito daga wanka dogon riga ta zura ta da hijabi ta shimfiɗa da duma ta tare da sallah. Bayan ta ida ta shafa mayukanta tare da perfumes ta ɗauko wasu riga da wando ta sanya. Wandon jeans ne blue color, akwai stones a jikinsa sosai daga ta ƙasa zuwa sama wurin gwiwa. Amma shi kuma rigar irin wa'innan t-shirt ɗin ne masu ɗan tsawo wanda ya tsaya mata iya cinyoyinta. Kayan sun fito da shape ɗinta sosai. Gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta, ta yi kyau sosai. Gashi dama anti ta gyara mata gashin kanta jiya. Hijabi ta ɗauka ta zura a jikinta har ƙasa sannan ta nufi falo. A wannan karon Hanan kawai ta samu a falon. Anti Hanan ina Abi da anti ɗin kuma?
Ta tambaya tana nufar dining table ɗin don ɗauka mijinta abinci. Wata mata ta zo ta kira Abi, wannan matan da a asibiti ta ce ni da yaran Abi daban-daban, to ita ta zo ta kira shi, ita kuma anti ta haura sama tana kuka. Shiru Aila ta ɗan tsaya a gaban tebur ɗin tana tunanin wannan bala'i na cikin gidan. Haka jiya kafin su tafi asibiti sai da suka yi drama.
Anti ta ce lallai Abi a ɗakin ta yake, don haka a ɗakin ta zai je ya shirya. Ita kuma Hajiya Hadiza ta ce bata san da wannan zance ba. Da kirsa da makirci ta ja Abi zuwa ɗakin ta. A can yayi wanka ya shirya. Sosai anti ta sha kuka, a haka dai suka lallaba suka tafi asibiti ɗin. Ta dan jima a tsaye kafin ta shirya daɗin ta kuma mijinta abinci ta ɗauka a katon tire ta nufi waje tana faɗin, "Idan anti ta fito ki ce mata na kai wa daɗi abinci." To kawai Hanan ta amsa mata da shi. Da salama ta shigo cikin falon, kamar dai ɗazun baya nan, yana cikin ɗakin. Saman kafet ta ajiye abincin sannan ta nufi cikin ɗakin. Da sallama a ɗauke a bakinta ta shiga ɗakin, yana tsaye a gaban mirror yana gyara hular kansa. Yau ba wankar ƙananan kaya yayi ba, da kakkiyar shadda fara ta sai sanya tare da kyakkyawar hula baƙa. Yayi kyau sosai. Ta cikin mirror ya hango ta, zuba mata wa'annan idanun nasa yana kare mata kallo. Kusa da shi ta zo tana ƙoƙarin tsugunawa, yayi saurin juyawa ya rungume ta yana faɗin, "Wannan shine irin welcome ɗin da zaki rinƙa yi wa mijinki. Daga yau na soke tsugunawa. Kina ji na?" Gyaɗa mishi kai ta alamar eh. "Good, amma kin san cewa gobe zaki tafi school ko? Tun ranar Monday ya kamata ki fara zuwa, amma saboda matsalolin da muka tsinci kanmu a ciki yasa ba mu samu damar zuwan ki school ba. Amma yanzu gobe dole na kai ki, don lokaci na ƙara tafiya." "Eh daɗi, na ji kuma ina godiya." Juyo da ita yayi suna fuskantar mirror ɗin. Wani irin faɗuwar gaba ya ji lokacin da ya ga fuskarta a cikin mirror, sai ya ga wani irin muguwar kamannin tsakaninta da maman Jeli. Sake waro ido yayi yana kallonta da kyau. Ya jima yana yi mata kallon fuska kamar wanda ya sani, amma ya kasa tantance fuskar waye sai yau. Tabbas mugun kama ta yi mishi da momin Jeli, gashi har kamannin Jeli ma ya bayyana a fuskanta. Jiyo da ita suna fuskantar juna, tsaf ya kare mata kallo, tabbas ba ƙarya idanunsa ke yi mishi ba, kamannin maman Jeli ne a fuskanta, abin ya dan ɗore mishi kai. "Baby, asalin da waye kike kama, mama ko baba? Sannan kuma asalin ku yan wace jiha ce?" Yayi magana a ɗan ruɗe. "Daddy, ni ban san daddy na ba, amma dai bana kama da mama na sosai. Kuma ni bayan nan Kaduna ban san wani gari kuma ba, sai da muka je daular mutuwa, daga nan muka je Ilorin." Wayarsa ya ciro ya fara fito da hotunan da ya ajiye a email ɗinsa. Yan uwan maman Jeli ne da dama, sai kuma maman Jeli ɗin da kuma na Jeli. Duk hoton yan uwan maman Jeli da zai gani sai ya ga suna kama da Aila. Abin ya ɗaure mishi kai sosai. Yau dai ga dai kamannin nan sun bayyana ƙarara. Tunani ya fara yi, to ko dai Umaima tana yare ne. Nuna mata hotunan ya fara yi yana tambayar ta ko ta taɓa ganin mutum ɗaya daga cikinsu. Ita ma ta sha mamakin ganin duk suna kama da ita, musamman ma momin Jeli, kamannin su yayi yawa, sai ma ta kamar mamanta lokacin da take budurwa. Duk ta ce mishi bata san su ba, bata taɓa ganin ko ɗaya daga cikin su ba. Jiki ba ƙwari ya karɓi wayar ta sai mai da aljihunsa tare da riƙo hannunta ya ce, "Mu je ki ba wa mijinki abinci a baki ko? Yau amarya ta ce za ta bani abinci a baki. Su yi murnar ma sun ce za su zo su yi min murna. Dan Abi ya gaya musu sun ce za su zo, amma na ce su bari sai gobe domin yau ranar ki ce. Shi yasa na yi miki shigar manyan kaya. Na fito a angona kuma daga nan har dare muna tare." Ya kai ƙarshen magana daidai lokacin da yake ƙoƙarin zama a saman lallausan kafet ɗin. Gefensa ta zauna tare da zuba mishi abincin, jikinsa duk a mace saboda tabbas Aila tana kama da momin Jeli har ma da Jeli. Kada ya zo ya yi abin da ba shi ne ba, don tunanin da ya fi yawa a cikin kwakwalwarsa shine ko dai momin Jeli na raye ‘yarta ce Aila, ko dai da cikinsa ta tafi ne daga baya ta haifi Aila. Don ya san momin Jeli ba ta da kanwa ko yaya. Abin ya bashi mamaki kuma ya kashe mishi jiki, ya kuma ƙudiri niyyar fara neman mahaifiyarta tunda shi baban nata bata san shi ba. A baki ya rinka bata abinci tana ci har sai da ta ƙoshi, sannan shi ma ya ci nasa. Bayan sun kammala sun tattara komai ne ya kama tunanin hannunta suka wuce cikin bedroom ɗinsa domin kada Irfan ya dawo da abokansa ya same su. Soyayya mai tsafta suka shiga yi babu kama hannun yaro, sai dai bai wuce gona da iri ba. Saboda yana tsoron ya je ya yi abin da ba shi ne ba, kada ya zo wanda aure ya haramta a tsakaninsu ne ya aura. Domin wannan kamanni da ke kan face nasu ba a banza ba, dole akwai wata alaƙa. Kamar ta yi yawa, wannan dalilin yasa ya ce dole ya nemo mamanta don su ji waye babanta, shin shi ne ko kuma waye. Dama yana mamakin irin bala'in ƙaunar da yake yi mata. Abin yana ɗaure mishi kai. A ɓangaren Irfan kuwa, lokacin da ya samu saƙon cewa daɗin Jeli ya auri Aila, har kwalla sai da yayi, domin yana bala'in santa fiye da tunanin mai tunani. Kullum da santa yake kwana yake tashi. Bai gaya mata ba ne saboda yana yi mata kallon yarinya. Ya haƙura sai ta ƙara girma. Wani ranar da ya kaf bai fita waje ba, yana ɗaki yana kwance kamar mara lafiya. Su Akil kuwa murna a wajen su ba a magana. Imran ya ce ya ɗauki nauyin kayan lefe, amma ina, daɗin Jeli ya ce wannan huruminsa ne. Akil ya ce to shi zai saya wa amarya komai da komai na kayan ɗaki da kicin. Nan ma daɗin Jeli ya ƙi yarda. Ya ce zai yi wa matarsa komai da komai. Haka suka haƙura ba don sun so ba suka ƙyale su. Amma kowannensu ya dunƙule kuɗi maƙudai ya zuba mishi a akaunt ɗinsa. Sosai ya musu godiya tare da fatan alkhairi.
A ɓangaren Ramsha kuwa, after one day, misalin ƙarfe 8 na dare, tana zaune a falon Imran tana dube-dube a takardunta kamar dai kullum. Ita kuma Akila tana ta faman latsa waya tana daga kwance saman sofa, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
To masu sauraro, nan zamu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.